A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saƙon Mai Ɓarota zuwa ga Ahmad Musa, ɗan ƙwallon Najeriya. Ahmad Musa, ɗan ƙwallon Najeriya, za mu yi maka tunasarwa, duk da ba mu sani ba aikin alherin da kake yi, ka yi ne ko ba ka yi ba. To amma duk shekara idanunmu yana gani a social media, kana aikin alheri musamman in azumi ya zo. Haka lokacin Kirsimeti in ya zo kana aikin alheri ga 'yan uwan zamanmu su ne Kirista a garin Najeriya. To wannan saƙo ne na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake gaya mana ballighu anni walau ayatan, ka isar daga gare mu ko da aya ɗaya ka ji, in ji Manzo Allah ce kai ma ka isar da saƙon. To muna tunatarwa ne, wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunasar domin tunasarwa yana amfanin mumini. Ahmad Musa ɗan ƙwallon Najeriya, mun saba muna gani a social media duk azumi kana raba kayan abinci ga mabukata a nan garin Kano har ma da Jos da kuma kewaye. Muna gani aikin alherin da kake. Shi aikin alheri dama Allah ya ce wa qul i'malu, ku yi aikin alheri, fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Allah zai ga aikin da kuka yi, manzon Allah zai gani, muminai ma za su gani. To muna gani, kuma ba riya ba ne. Za ka yi aikin alherin don ka motsa zuciyar wani ya yi, kai za ka samu ladan yi da kuma motsa zuciyar wanda ya samu ladan yi. Mu kuma masu isarwa, masu tunasarwa, tunda Allah ya ce wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina, ba za mu gushe ba. Dukkan mutanen da muka ga suna aikata aikin alheri, muka ga ba su yi ba, wallahi tallahi za mu tunasar da su. To saboda haka muna kira gare ka, ya kai Ahmad Musa ɗan ƙwallon Najeriya, mazaunin Kano, ina ganin haifaffen Jos ne in ban manta ba. To muna kira gare ka, ga azumi ya zo, a nan kusa kusa da kai akwai mabukata, akwai talakawa, kamar yadda kake yi ka saba yi, a ci gaba da aikin alherin nan, abin da aka shuka za a girbe shi na alkhairi. Allah yana cewa man zallazi yuqridullaha qardan hasana, wa zai ba Allah bashi, bashi rance, fa yudaifuhu lahu ad'afan kasira, ran alkiyama a cikin mizaninka Allah ya ninka maka ninkawa mai yawa. Saboda haka in ma ka yi, idanunmu ne bai kai ba, in ko baka yi ba, a aikin alkhairin da kake ya sa muka tuno da kai a wannan wata mai alfarma. Yau in mun kai azumi 7 muke ƙoƙarin mu tunasar da kai. Muna fata wannan saƙo ‘yan uwa ku tura shi ya isa ga shi wannan bawan Allah mai taimakon addini, mai taimakon ‘yan uwan shi ‘yan Najeriya. Wannan aikin alkhairi ba ya tsaya ga ainihin su musulmai ne kawai ba, a'a, hatta lokacin Kirsimeti nan garin Kaduna da kuma garin Jos yana ba da gudunmawa domin a tallafa ma 'yan Najeriya. Dukkanmu 'yan Najeriya ne. Kuma muna ƙara kira ga shugabanni mu zauna lafiya. Muna kira ga 'yan uwanmu Kiristoci na zama a Najeriya mu zauna lafiya, kada mu faɗa da kowa, kada mu kashe kowa, kada mu zagi kowa, kada mu zalunci kowa. Kowa ya addinin shi, a zauna zaman lafiya. Wannan shine abin da zai kawo mana tattalin arziki, shi zai kawo mana ci gaba. A yi ƙoƙari a yi sharing wannan saƙo, a tura shi har izuwa wannan bawan Allah Ahmad Musa ɗan ƙwallon Najeriya mazaunin Kano, daga ɗan uwanku Muhammadul Mujtaba Kaduna. Muna kira, muna kuma addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya albarka a dukiyarka, Allah ya tsare ka, Allah ya kiyaye ka, Allah ya ƙara ɗaukaka ka a ƙwallon nan da kake yi, Allah ya sa ka wuce haka alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya inganta iyalinka, Allah ya inganta ƴaƴayenka, Allah ya inganta familinka, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka ɗaukaka, abin da kake na alkhairi Allah ya ƙara tabbatar da shi. Saƙona ni Muhammadul Mujtaba Mai Ɓarota Kaduna zuwa gare ka, Ahmad Musa ɗan ƙwallon Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.